Hausawa na cewa wai an yanka ta tashi. A ci gaba da zaman sauraron shari'ar Hadiza Gabon da Bala Musa, an sake buɗe wani sabon shafin gabatar da shaidu, inda bincike nuna har da jaruma Fati Abdullahi Washa da wani Ibrahim Yusuf cikin waɗanda ake zargi da karɓe Bala Musa kuɗi ba ga Hadiza Gabon. Mai shari'a Isiyaku Abdurrahman shine sabon alkalin kotun Kotuwan da ke Magajin Gari. Ya ci gaba da sauraron shari'ar, an gabatar da maganganu kuma an yi tsokaci da sabbin nazarce-nazarce. Mun zanta da lauyan Hadiza Gabon, Barista Mubarak Sani Jibrin, ga kuma yadda ya bayyana mana bayan zaman kotun yau.
Yau ko da muka zo sai muka tada cewa an canza alkali, an kawo wani sabo. Kuma a yayin yadda shari'a take, alkalai biyu ba su zama akan shari'a ɗaya. So saboda haka dole sai an dawo daga fari. So kuma abin da ya faru kenan yau. Duk da dai mun gani, ko in ce kun jima a gaban kotu, sun ce suna zargin wasu mutane wanda yake ikirarin cewa shi wai PA ɗinta ne, wanda shi ya dinga ansan wannan kuɗaɗe ta hannun shi ba ma da san ita matuhumiya a gaban kotu ba. A wancan zaman da muka yi da kotu, muka zo kotu bata zauna ba. A cewar su sun ce akwai waɗansu da suka zo suna neman da Allah su roƙe mu alfarma mu yafe musu kuskuren da suka yi. Akwai sunaye da yawan na ambata wasu sunayen ma, ko 'yan jarida kun san su. Sun zo sun roƙe mu, sun roƙe ta da Allah ta yafe musu kuskuren da 'ya'yan suka yi na karɓan kuɗaɗe a madadinta, wanda ba ta san su ba, ba ta da alaƙa da su. Kuma a cewar su, kamar da suka faɗa, duk mutane ne na Zamfara. Shi mai ƙara ɗan Zamfara ne, su kuma waɗanda ake magana sun ansa kuɗinta ma duk da 'yan Zamfara ne. To mu san wani shiri ake yi ba. However, sun roƙe kotu da Allah sa a ba su dama su shigar da wayancan mutanen cikin kotu, don kotu ta yi amfani da mutanen nan gabaki ɗaya a gani shin mu ne ko suna da alaƙa da mu. Kuma kotu ta ba su wannan dama. Sun ce a wajen a bayanin su cewa ai suna hannun 'yan sanda ma a Zamfara. So muna jira a kawo wayannan mutanen, wanda daga cikin su akwai wata Fati Abdullahi wanda suke gani ana ce mata wai Fati Washa. So ila idan a wancan zaman mun zo za mu gani shin Fati Washan ce ko wata mai sunan Fati Washa.
Lauyan mai kara 'yan Murtala ya ce sun zargi wata Fati Abdullahi da Ibrahim Yusuf, wanda aka bayyana a matsayin PA ɗin jihar Hadiza Gabon, cikin badakarar karɓewa Bala Musa kuɗaɗe. Ga yadda zantawar mu ta kasance da shi.
Saboda haka akwai wani kuɗi da ya shiga gurin shi Yusuf Abdullahi, Yusuf Ibrahim, akwai kuɗi da ya shiga gurin shi.
Barista, kai magana karara, ka san mutane masu kallo za su ji karara. Ita Fati Washan ita aka bidiyon da ita aka baiwa kuɗi, ko Hadiza Gabon ne take bidiyo ta wakilta shi, ta wakilta a bata kuɗi?
Ana video da Hadiza Gabon, ana WhatsApp da Hadiza Gabon. Duk magana da mun kawo kotu tsakanin Bala Musa da Hadiza Gabon. Amma akwai lokaci da Hadiza Gabon ita ce ta kawo su, ta introduce nasu, kuma ta introduce wannan Ibrahim as PA, kuma the other one as a friends.
Akan me?
Akan account ɗinta, tana da account ɗinta yana da problem.
To zaman da ya gabata, barista, kun tafi akan za ku bi diddigin BVN da asusun ajiya.
Dukkan su.
Wannan suna kuka gani?
Duka yana kotu, sunan su mana.
Suna Hadiza Gabon?
Suna Hadiza Gabon mun gani, ba ita ce state account da state of account namu.
Kafin yanzu an zarge ku da yin wasa da shari'a, kun shigo da wasu shaidu daga Zamfara wancan zaman da aka yi.
Mun ba ba Wasa da shari'a ba, ana bin shari'a da ya kamata a bi.
Yanzu kuma kun ƙara zuwa da wasu. To yanzu ina aka kwana a zaman da aka yi yau?
An daga shari'a ne zuwa 21 by 1:30 akan a kawo su wannan Ibrahim da sauran mutane.
Mai shari'a ya karɓi dukkan ƙorafe-ƙorafe da bayanan fara kama waɗanda ake zargi da hannu a badakalar. Daga ƙarshe ya sa da a ci gaba da bin diddigin bayanai tare da ɗage zaman zuwa wani lokaci. Ho ho ho, yau a kotu daga um sai un, in ji Hausawa, wai uwar gulma ta yi cikin shege. Sha'abu Abdullahi, Demokradiyya TV, daga jihar Kaduna.